إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وترك أمته على المهجة البيضاء على طريقة واضحة غراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni na Litinin, daren Talata, 17 da watan Rabi'in al-Awwal, bayan hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 2 da watan 10, watan Oktoba, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Adda'u wad-Dawa, wanda suka fi sani da Aljawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi, wallafar al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala, a wannan masallaci mai tarin alkhairi da albarka na Al-Furqan Niger, wanda yau za mu tashi darasi na 26 a cikin jerin karatukan da muke gabatarwa. Muna fata wa Allah subhanahu wataala ya datar da mu da kuma amfanar da mu da abin da muke karantawa, ya samu wanye da wannan duniyar lami lafiya. Duk wanda yake da hankali dai ya zamanto izna gare sa, ya kuma wa'aztu, ya gane inda aka sawa gaba a wannan rayuwa. Mun kai ƙarshen hadisin al-Imam Ahmad, wanda mun tsaya akan gabar da malam ya ce: qala al-Barra'u thumma yuftahu lahu babun ila an-nari wa yumahhadu lahu min furushin nari. Malaman hadisi sun tattauna akan wannan ƙarin da aka yi bayan malam ya kawo ruwayar rabbi aqimis sa'a, rabbi la tuqimis sa'a. Yace wa fi lafdhin li Imam Ahmad aida thumma yuqayyad lahu a'ma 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 asamm abkamu fi yadihi mirzabatu law daraba biha jabalan kana turaban fayadribuhu darbatan fayasiru turaba, thumma yu'iduhu Allahu azza wa jalla kama kana fayadribuhu darbatan ukhra fayasihu sayhatan yasma'uhu kullu shay'in illa ath-thaqalain. Wannan ruwayar, wannan ƙarin da ya zo a cikin wannan littafi na al-Imam Ahmad, wanda wasu malamai suna ganin wannan ƙarin bai tabbata ba daga Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Zamu tashi malaci wa fil Musnad, ya zo ya tabbata a Musnad na al-Imam Ahmad aida anhu, daga shi waye kenan? Barra dan Azib, tunda shine ya rawaito wancan hadisin da muke karantawa ko muka karanta dogon hadisi. Anhu, daga Barra dan Azib, Allah ya kara masa yarda. Qala, yake cewa bainama nahnu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana muna tare da manzon rahma, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, idh basura bi jama'atin, a wannan lokacin sai ya hango wata jama'a, annabin Allah ya hango wata jama'a. Faqala, sai ya ce ala majtama'a haula, taron miye wa'ancan suka taro akai, miye ne suka yi wa taro, ko wa'ancan mi suka yi ma taro akai? Ila aka ce ala qabrin yahfirunahu, Sun taru ne akan wani kabari da suke tonawa, suke ginawa. Idan ka ce yahfiru alqabr, ana nihin yana tona, yana gina kabari, ba yana tona sa ba. Tonawar ba irin a rihi gawar ba a tona, a'a, ana haka kabarin da kansa. Fa fazi'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, jin wannan sai manzon Allah ya firgita, ma'aikin Allah sai ya firgita. Fa badira baina yaday ashabihi musri'an, sai ya gabaci sahabbansa, ya wuce a gaban sahabbansa yana mai gaugawa, shine musri'a, hatta intaha ila alqabri, har sai da ma'aikin Allah ya zo gun wannan kabari da ake ginawa, da yaga mutane sun kewaye sa. Fajatha ala rukbatayhi, sai ya tsugunna, ya zauna akan guwawunsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam jatha, ya kafa kafafunsa ya zauna akai guwawu. Fastaqbaltuhu min bayni yadayhi. Barra dan Azib, Allah ya kara masa yadda, sai ce fastaqbaltuhu, da na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a guwayunsa, sai na fuskanci, na zo gaban annabi na fuskance sa, da anzura ma yasna, dan na ga mi manzon Allah yake aiwatarwa, mi annabin Allah yake aiwatarwa. Fabaka, ya ce ina kallon annabin Allah sai na ga ya fashe da kuka sallallahu alaihi wasallam. Inje Barra dan Azib ya ce fabaka, wannan ba Barra ba ne yake kuka, a'a, ma'aikin Allah ne yake kuka, hatta balla thura min dumu'ihi, har sai da ƙasar da take gaban sa ta ji saboda hawayen da yake suke kwarara aka abun nan a kumatunsa sallallahu alaihi wasallam. Kasan abin da zai sanya manzon Allah kuka ba ƙaramin al'amari ba ne. Thumma aqbala alaina, sai manzon Allah ya fuskance mu, fa qala, sai ya ce ai ikhwani, ya ku ƴan uwana, limithli hadha al-yawm fa'iddu, ya ce saboda irin wannan ranar da take fuskantar kowanne daga cikin mu, za a wayi gari wata ran za a zo da kai a cika ana haƙa rami da za a sanya ka a ciki. Faranar annabi ya ce fa'iddu, kowa ya zauna ya tsugunna akan guwayunsa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kuma kaga mutun ya zauna a guwagu, alama ta ko cikin ana cikin damuwa da firgici. Sannan kuma abin da ya biyo baya shine kuka ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya tuna haɗuwa da Allah madaukakin sarki. Kuma sai yake wa sahabbansa nasiha da gargaɗi, ya ce limithli hadha wa limithli hadha al-yawm, saboda wannan ranar da za ta zo kowanne daga cikin mu. Dan Allah ce subhanahu wataala yana faɗa, ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rayuwa sai ta dandani abin da ake cewa mutuwa, kowace rayuwa sai ta dandani mutuwa. To tunda haka ne kuma labudda an yamurra al-insani bil qabr, ba makawa sai mutun ya shuɗe ta kabari, sai kai rayuwa hayatul barzakhiyya. To tunda haka ne annabin Allah ya ce limithli hadha al-yawm, saboda wannan wunin, wane wuni kenan? Ranar da za a ɗauko ka a sanya ka cikin kabari, ranar farko kenan ko akwai firgici, akwai tashin hankali, kana cikin wata rayuwa a kace ka da wata rayuwar, a kai ka cikin wata rayuwa da baka saba da ita ba, kuma baka taba ganin irin ta ba. To kaga akwai firgici, akwai tashin hankali. Sai Allah ya ce fa'iddu, ko wanne yayi shiri, yayi tanadi, ya san ya gabatar da aikin kware. Muna fata wa Allah subhanahu wataala ya arzita mu da aikata nagartaccen aiki don wannan ranar. Malaci wa fil musnad, hayo ya tabbata a musnad na al-Imam Ahmad, a musnad na al-Imam Ahmad min hadisi Buraida, daga hadisin ay Buraida ta Allah ya kara masa yarda. Qala, ya ce kharaja ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawma, wata rana manzon Allah ya fito zuwa gare mu, ya fito zuwa gare mu a wata rana. Fanada thalatha marratin, sai annabin Allah yayi kira, ya daga sauti yana kira har so uku, yana cewa ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, tadruna ma mithli wa mathali wa mathlukum? Lalle kasance ma mithli wa mithl wa mathlukum wa mithlukum a wata ruwayar.
Kun san menene bambanci na ku kuma tsakaniya da ku? Ma mithli, abunda yake kwatankwaci na da kwatankwacin ku, abunda za a kwatanta ni da shi da kuma abunda za a kwatanta ku da shi. Fa qalu, suka ce ya Rasulullah, ya annabin Allah, Allahu wa rasuluhu a'lam. Suka ce Allah ne kawai da manzon suka sani, amma annabin Allah mu ba sani ba, sai dai muna buƙatar a sanar da mu. Muna fahimta? Fa qala, sai annabin Allah ya ce innama mathali wa mathalakum, sani dai misali na kwatankwaci na da kuma misalin ku, ni a cikin ku a matsayina na annabin Allah da Allah ya aiko ni a cikin ku, misalin kasancewa ta a cikin ku da kuma ku kasancewar ku al'ummata. Annabi ya ce mathlu qaumin, misalin wasu mutane ne, khafu aduwan, da suka ji tsoron abokin gaba, ya atihim, da zai zo musu, suna fargaba cike da tsoro da abokin gaba da yake iya kawo musu farmaki. Fa ba'athu rajulan, wannan tsoron da farmakin sai ya sanya suka aika wani mutum, ya tara'a lahum, yana tsinkayo musu, yana duba musu, yana sa idan akan wannan abokin gaban. Suna cikin gari sai suka aika wani ɗaya daga cikin su dan ya dinga leko musu, yana ganin ya action kin wannan abokin gaban yake. Ko kuna fahimta? Sai fa absara al'adu, wannan mutumin da aka aika sai ya gano maki gashi nan. Fa aqbala liyunzirahum, sai shi wanda aka aika ya juyo baya dan yawa mutanen sa gargaɗi, ya tunatar da su cewa fa ai ga abin da irin abin tanadin da abokin gaba yake da shi, ga irin yawan su da irin adadin su da kuma irin abin da suke ɗauke da shi na makamai da ma abin da suka taka na kayan yaki. A wannan halin da ya juyo, wa khashiya an tudrikuhu al'adu qabla an yunzira qaumahu, sai ji tsoron makiya sun iya haura masa, sun iya kawo gare sa shi masa kwantan bauna gabanin ya zo wa mutanansa, kafin ya iso ga mutanansa ya ce musu kun ji ga irin abun da ke tattare da abokananmu na abokin na kayan yaki. To sai wannan kayan yaki su iske shi wanda aka turo. Ko kun fahimta? Shi bai zo ba ya kai saƙon, ya kai labarin. Fa ahwa bi thawbihi, to jin tsoron wannan sai ya sanya yake kada rigarsa, yake musu kuwa, yake daga rigarsa yana cewa ayyuhan nas, ya ku mutane, utitum, an zo muku fa, an farmake ku, an kawo muku harin, ga abokin gaban ya zo. Ayyuhan nas utitum, ya ku mutane fa an zo muku, ga abokanan gaban suna haurowa. Salasa marratin, har su uku. Ba suka ce wannan hadisi yana karantar da mu cewa duk da wasu malamai sun yi maganganu akan cin ingancin hadisin, shin hadisin ya inganta ko bai inganta ba, amma al-Imam Ahmad ke cewa wa rijaluhu rijalun sahih, mazajen da suka kawo hadisin to mazaje ne suka zamanto ingantattu, sai mutane ne wanda suke adilai. Duk da wasu daga cikin malaman hadisi kuma sun yi inkarin wannan maganar, suna ganin akwai wanda ba a karɓan hadisan su, ba su kasance ba thiqa kuma ba udul ba ne, babu dhabt da wayannan mutanen. Sai dai abin da hadisin yake koyarwa, yake karantarwa, yake kai sako shine cewa al'amarin misalin Annabi sallallahu alaihi wasallam wa sahabbai kamar da tashin alkiyama, abokin gabar shine tashin kiyama, dan ba wanda yake son mutuwar, ko akwai? Wala Allah ba sani ba, su irin su hafizai su malam Jabir su ko sun shirya mata. Kaga mutunan dai ba wanda yake son ta, kaga abokin gaba ce, mutun yana fada da ita. To misalin tashin kiyama da kuma annabi da al'ummarsa kamar abokin gaba ne a cikin al'umma. Shi annabi shine wanda yake wa mutanen gargaɗi, ko kun fahimta? Shi yasa yake cewa bu'istu wasa'atu ka hatai. Annabin Allah ya ce an aiko ni da tashin kiyama, tsakanin tashin kiyama kamar haka ne, kamar haka aka aiko ni da tashin kiyama. Fa ashara bis sababati wal wusta, sai annabi ya nuna as-sababa manuniya da kuma dan yatsan sa na tsakiya. Kaga haka yana nuna cewa ashe akwai abun nan, Akwai kusanci kware da gaske. In kaga tsakanin wannan yatsan da wannan yatsan ba wani dogon tazara tsakanin su ko? To zawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tashin kiyama abane wanda yake kusa kware da gaske. Wannan ma ya sanya lokacin da shi annabin Allah ya je amso sallah, da ya kwankwasa, aka kwankwasa sama ta ɗaya, aka tambayi waye, ya ce malaika Jibril ne. Aka ce wa ke tare da kai? Yace annabin Allah, annabi Muhammad. Sai ce har an aiko sa, kiyama ta tashi kenan. Ko mun fahimta? Na daga cikin alamun tashin kiyama shine bi'satun nabi sallallahu alaihi wasallam, ba mutuwar annabi ba, a'a, aiko manzon Allah kadai da annabtaka alama ce ta tashin alkiyama. Aiko annabi, zawar manzon Allah duniya alamatun min alamati sa'a, saboda shine al'aqib, annabin ƙarshe wanda daga shi ba wani annabi zai zo baya gare sa. Jama'a mun fahimta? To kaga ashe ana karantar da mu cewa musamman ma mun yanzu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kusan mutuwarsa, in ga doka rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallam zawwa yau kusan shekara 1425, a rasuwarsa ba hijirarsa ba, da 25. Yau barin annabi duniya shekara 1400 da shekara 25. In ka ƙara da 35 ai hijirarsa ce, ka cire shekara 10 kenan ko? Ban fahimci lissahin. Annabi da ya bar duniya kwatum rasuwarsa yau barin manzon Allah duniya shekara 1425, hijirarsa kuma 400 da afwan da 35 nake so in ce, da 35 ba da muna da 45 yanzu ko da 45. To rasuwarsa da 35, ka cire shekara 10 cikin shekara 1445, sai saura da 35. To tun da aka aiko sa da annautaka, in ka cire wannan shekarun, in ka cire wannan, in ka ƙara da shekarun annabtakan kuma, in ka ƙara da shekarun annabtaka sai tashi muna shekara 1445, ka ƙara shekara 13 za su tashi da 58. To yau da aka aiko manzon Allah 1458, to tun zan washi alama ta tashi alkiyama. Kuma yanzu har yanzu su ganin fa suke yi za a ta ci gaba da rayuwar kamar akwai sauran lokaci. Sai sa Allah ya cewa innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. Mutane fa suna ganin kiyaman nan kamar nesa take. Allah ce kuma musu muna ganin abin kamar gobe ne, tana kusa. Iqtarabatis sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Allah ya datar da mu. Shi yasa kawai abin da ake da buƙata ka zamanto cikin shiri. A koda yaushe mutuwa za ta iya riskarka. Allah ya dacar da mu. Malai yake cewa wa fi sahih Muslim, ya tabbata a hadisin al-Imam Muslim min hadisi Jabir dan Abdul bin Abdullah, daga hadisin Jabir dan Abdullah Allah ya kara masa yarda, qala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabin Allah, ma'aikin Allah yana cewa kullu ma askara haramun, duk abin da yake sanya maye haramun ne. Wa inna ala Allahi aqdan, lalle akwai alƙawali da Allah ya ɗaukar wa kansa, liman sharibal muskira an yasqiyahu min tinati khabalin. Allah ya wa kansa alƙawalin cewa duk wanda ya sha abin da to Allah zai shayar da shi min tinati khabalin, daga tabo wanda yake mai batarwa, tabo wanda yake lalatawa. Ya ce tina shine tabo, al-khabal kuma abin da yake batarwa, wanda yake bata, wanda yake mai batarwa, mai bata, wanda yake lala. Qala sai ce arqu ahlin nari, shine gumin ɗan wuta, gumin ɗan wuta. Ai musan gumi ko zuha, asan in baka ce zuha wani bai ganewa. To zuha ɗan wuta, zuha ai kasa zuhan za a tara ayi tano guda, shi da za a tafasa da wutar jahannama a dinga shayar da duk wanda ya sha abin da yake sa maye. Kuma ka san ai a wutan wani musiba ce abin da zai sa mutun zuwa. Yanzu misali dan dako, a ce mutun yayi sati bai yi wanka ba, Sai yayi zuha a tararo wannan zuha a baka, ya zaka ci? Mutun yayi sati bai wanka ba. Ko kun bai ci karatun? Kato irin wannan narkeken kato, narkeken kato, sai yayi sati bai yi wanka ba, da zuwan hamatansa da kuma na ko ina gaba ɗaya, musamman ma na hamata, sai a tattaro a matsu wannan zumun a baka ka sha. An yi maka azaba ko? To ne ɗan wuta ba na kato, na ɗan wuta za a sha da su. Aw usaratu ahlina, ko kuma mugunya, musa mugunya. Idan mutun ya abin da maruru ya fito masa, ya tara ruwa, shi ake cewa mugunya. Jini kuma akwai su farare farare. To wannan ruwan shine za a matse ne in wuta, za a dora sa a wuta, sai kuma a dinga bashi, a dinga shayar da duk wanda ya sha abin da ya sha yake sa maye a duniya. Haka muna kira ga ƴan solution da ƴan wiwi da ƴan ja da wace duk su tuba, da masu shan giya da masu burkutu duk su daina. In ba su daina ba, ba shakka fa wannan za a shayar da su daga wannan abun, wallahi lazim. Saboda hadisi ne ingantacce, al-Imam Muslim ya fitar da hadisin a cikin Sahih Muslim, hadisi da 5200 725, hadisin Jabir dan Abdullah a cikin Kitabul Ashriba, babu bayanu anna kullu muskir kharab. Wannan hadisin abin da yasa manzo Allah ya wannan bayani, inji malamai suka ce wani mutum ne ya zo da ƙasar Yaman, sai tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa su fa suna da wani abinci a can garin su. A can garin su ana yi wani abu daga da abin da masara, to wanda yana sa maye. To ya hukuncin wannan abun yake? Masara ce ake sarrafawa, amma in ka sha tana buga ka sai ka yi su. Sai tambaye manzon Allah hukunci sallallahu alaihi wasallam, sai annabin Allah ya ce kullu ma askara haramun, duk abin da ke sa maye haramun ne. Duk abin da yake sa war maye haramun ne, ko ma miye. Kuma ka san yanzu ba dole ba sai ana sha. Yanzu abin da ke sa maye ya danganta, ya zama kala uku ne. Abin da ke sa maye kala uku ne. Akwai abubuwan da suka zamto dangin ashriba, abin da ake sha. Akwai abin da sha ake yi, irin misalin kamar giya sha ake yi ko? Sannan kuma irin abin da ya shafi hada irin wannan kinanni, duk wani kene da zaka ja ya dan juya maka kwalwa, kai abu baka san kai sa ba, kai marisa, irin sholisha ko, duk sha ake yi, duk haramun ne. To kuma akwai abin da shaka ake yi, akwai kwaye da kuma shakar ta ake yi, ba sai an sha ba, kawai shaka da mutun ya shaka shikenan zai yi marisa, zai yi su. To kuma akwai irin drug ko, kaga ita ba shata ake, shaka ake yi, ana shaka ne. Sai ga mutun idan shi kana ganin sa su yi ja, kamar kana ganin sa kaga dan wuta. Allah ya sauwake. Kai mutun ya rasa abin da zai sha sai abin da zai gusar masa da hankali. Duk kayan da Allah ya halitta na shaye-shaye, ga su kaya masha Allah. Saboda Allah kai mutun ya je kiyama bai sha salsabila, ai yayi hasara. A ce an tashi kiyama ka je baka sha salsabila ba, ai ƙarshe ta kenan ko. To kuma daga cikin dangin shi abin da ke sa maye, abu na uku, akwai abin da allura sa ake yi. Akwai ƙwaya da ita allura ce ake mutu. Idan aka maka wannan allura sai ya zamanto tana gusar da hankali. To duk abin da zai gusar da hankali cikin wannan abu guda uku, ko ta hanyar sha, ko ta hanyar shakawa, ko kuma ta hanyar allura, to wannan haramun ne, haramun ne, haramun ne. Ina fata mun fahimta. Gashi annabi ya ce kullu ma askara haramun. Ko da ko hura ce misalin zaka aje ta buga ka, a ce ga ta za a sanya mata wani abu da rezan ake giya fa, zabib da shi ake, da rezan ake giya, wata kuma da dabino ake, wata kuma da sha'ir. To kaga alkaman ko kuma rezan kin halal ne ka ci sa, amma sarrafa sa ya zama to yana canza, yana sa mutun yayi sauke tela mai sauƙi bai gaji ba. Kai ka san ba cikin hankalin kan mutum. Eh, to me hukunce san wa'annan ababen? Haramun ne su ma, saboda suna daga cikin abin da ke cuta mutum a rayuwa, suna cutarwa.
Kun bace karatun ko? To Allah ya sauke. Daka duk wanda ya sha giya ko ba ma giya, duk abin da ke sa maye, to manzo Allah yake cewa Allah ya kansa alkawali liman sharibal muskira an yusqiyahu min tinati khabal, min tinati khabal. Allah ya shayar da shi daga tabo wanda yake mai batarwa, mai lalatawa, mugunya ta in wuta. Muka ce shine maruru da yake fitowa mutun ya ja ruwa, sai a fashe wannan marurun. Wannan ruwan in aka matsar da shi, to shine za a tattara tano guda, sai Allah ya dinga juya ma la tarawna. Annabi ce wallahi ina ganin abin da ba ku gani, inni ara ma la tarawna. Yace wallahi ina ganin abin da ba ku gani, wa asma'u ma la tasma'un, kuma ina jin abin da ba ku ji. Akwai abin da ina ganin sa ku ba ku ganin sa, kuma akwai abin da nake ji wanda ku ba ku jin sa. Yace attatis sama'u, sama tayi nishi, tayi ƙara. Idan aka ce atta daga zaman to atit, atta to atit masdar kishi ko shine misalin ka dora, ka daure kaya, ka aza su saman abu, ka daura kaya ka sa misali kene zaka ɗauki kaya a saman mashin, sai ka sa babban jack aka asa maka wannan kayan ka daure. Lokacin da ka sauke jack, zaka ji kayan suna amsawa, suna ma'ana sun gyara zama kenan ko suna ƙara. To annabi ya ce sama tayi nishi, tayi kugi, tayi ƙara, ba kuwa ba tayi saboda yau, a'a, tayi ƙara ne. Yace wa huqqalaha anta itta, tana gaskiya ta cancanci tayi wannan nishin, ta cancanci tayi wannan ƙarar. Ma fiha mawdi'u arba'i asabi'a illa wa alaihi malakun sajid. Yace a cikin sama ba inda zaka dora yatsunka guda huɗu, yatsu guda huɗu, face akwai mala'ika a cikin ta sajidin yana sujuda. Duk inda ka zagaya a sama mala'iku ne a cikin ta kaf. Ba inda zaka aza yatsanka dan yatsa guda huɗu a cikin sama face 1 2 3 na hudun mala'ika ne, saboda yawan masu bota wa Allah a cikin sama. Zaka malakun sajid, mala'ika yana sujuda, mala'ika yana mai sujuda. Yace law ta'lamuna ma a'lamu, da fa kun san abu da ni annabin Allah na sani, la dhahiktum qalila, da kun yi kuka, da kun yi dariya kadan ni, da kun takaita dariyar ku a duniya, da dariyar ku ta zama dan Allah sallallahu ya sani wanda mu ba sani ba, kuma ba dole ba ne sai mun san wannan abun. Mun baita. Sannan kuma da mun san abun da annabin Allah ya sani, to da mun takaita dariyar mu. Ka san fa wani zai ɗauki awowi da yawa a rayuwa ko a wuni dariya yake yi, amma sai ya share wata guda bai kuka ba. Sai mutum kusan kullun sai yayi dariya, amma sai ya share wata ɗai bai tuna girman Allah ya zubda hawaye ba. Wanda kuma zubda hawaye dan tuna girman Allah alama ta cewa kai mutum ne mai imani. Mutum ya zamanto yana kuka, yana tuna girman Allah subhanahu wataala, yana nuna cewa ashe wannan mutum mai imani ne. Ala akwai cikin magabata wanda sallar magriba ya zo, liman ya karanta suratul mudaththir, ciki ake cewa fa idza nuqira fin naqur, lokacin da aka yi busa cikin ƙaho, wannan ya sanya ya zube ya suma, daga nan kuma ya wuce. Wallahi kina hanya kai lahira shi yanzu idan aka yi busan ya zai kasance, tsoron al'amari sai ya sanya gaba ɗaya nan take sai ya zube sai ya mutu. Na ba da labarin wani cikin magabata, an samu wanda yayi mafalki ma ya tashi da bai kai shekara 30 ba da biyu, bai shekara 32 ba, yana barci sai mafalkin an tashi kiyama, sai ga filin kiyama. Ko da tashi washe gari, saboda jin tsoron firgitar da yayi, gaba ɗaya ko ina a jikinsa hurhura ce, ko ina a jikinsa. Ya hararo girman Allah subhanahu wataala. Da kuma ai siffa ce ta bayan Allah ya zamanto Allah ya ambace su Yabkuna, inji Ubangi subhanahu wataala, ya ce yabkuna, suna yin kuka, suna yin kuka wa Allah subhanahu wataala. A duk lokacin da ya zamanto kai baka zubda hawaye dan tuna girman Allah, to akwai alamatul istifham akan imaninka. Ka dinga tuna girman Allah. Kana Abubakar Siddiq radiyallahu anhu warda, in yana sallah, aka ce saboda shesheka, saboda kuka, har ma baka jin abin da yake fadawa, yana kuka, yana tuna girman Allah subhanahu wataala. Amma mu yanzu kawai muna karanta Qur'anin, ba ma tadabburin wa'annan ma'anonin, balantana yu'athir alaina. To dan haka ana buƙatar mutum ya zamanto yana kuka in ya tuna girman Allah, ya tuna haduwarsa da Allah. Shi yasa annabi ke cewa idanu guda biyu Allah ya haranta wa huta, Allah ya haranta wa huta su, ma'ana ba za su shiga cikin wutar jahannama ba har abada, wutar ba za ta kona su ba. Idan da duk ya kwana yana gadin dukiyar musulmi da musulmi baki ɗaya, wanda ya kwana yana gadin musulmi da dukiyarsu, ya kwana falke, kowa na kwana, amma shi yana falke dan ya kare musulmi da dukiyarsu. To annabin Allah ya ce Allah ba zai ƙone idanunsa ba ran tashin kiyama, da wanda ya zubda hawaye yayi kuka saboda tuna girman Allah subhanahu wataala. Manzo Allah ke cewa to da kun san abun da na sani, da kun rage dariya kun yi kuka mai yawa, sannan kuma da kun rage da umma talazzatum, sai kore ba ma za ku samu damar kwanciya da iyali ba, saboda tsoro, ba wani abun na duniya da zai birge ka. Sai sanya magabata kaga suna da zuhudu, suna da tsantsenin rayuwa, saboda sun san duniyar faniya ce, mai karewa ce, ba wani abu duniya da yake tabbatuwa. Sai ce kalla bal tuhibbunal ajila wa tadharuna al-akhirah, kun fi zabar mai gaggawa ce, marmaza kuke buƙata, kun manta kuma abin da yake na tashin alkiyama. To sai yake cewa qala Abu Dharr al-Ghifari, sai Abu Dharr yake cewa wallahi ina rantsuwa da Allah, lawadittu anni shajaratun tu'dad, ya ce na rantse da Allah, lawadittu, da na ji wannan zancen daga bakin manzon Allah, sai na yi guri, na yi ina ma a ce ni Abi Dharr al-Ghifari icce ne da ake sassarewa. Saboda abin da manzon Allah ya faɗa, sai ce sai na yi ci a raina cewa wai ina ma a ce ni itaciya ce wanda ake kakkatsewa ana daf ana abinci da ita. Wala Allah mun fahimci abin da yake sakata da mu, duk da a wasu ruwayat na hadisai, a wasu littafai zaka ga sun ƙara cewa wannan maganar cewa daga manzon Allah ne, sai dai kuskure ne, daga Abi Dharr al-Ghifari ne. Manzon sallallahu yana da darajar da ta tafuq kullu shay, ta fice kowane al'amari a duniya. Ba zai fatan ya dawo zuwa daraja adina ba, kasancewar ice a mutun, ai mutun yafi ice daraja ko? To ya za a yi manzon Allah ya fatar wannan abun sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Da haka jama'a, abun da har yanzu Ibn al-Qayyim na ta tsoratar da mu game da abun da zai faru da mutum, karkasa rai cewa wai Allah ghafurur rahim ne ya sanya ka ka zarce ka ta abun da kaga dama, baka tuna girman Allah subhanahu wataala. Wa fil Musnad, malati ya zo a cikin Musnad har yau na al-Imam Ahmad, a cikin littafin al-Imam Ahmad, min hadithi Huzaifata al-Yamani, daga hadisin Huzaifa, hadith Huzaifa bin al-Yaman radiyallahu anhu wardah, Allah ya kara masa yarda. Qala, ya ce kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana muna tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, fi janazatin, a wajen wata rasuwa. Falamman tahaina ila alqabri, lokacin da muka iso wajen kabarin, qa'ada ala shaf'atihi, sai manzon Allah ya zauna a gabar wannan kabarin. Annabin Allah ya zauna a gabar wannan kabarin. Faj'ala yuraddidu basrahu fihi, annabin Allah ya sanya idanunsa yana kai kawo, yana kallon wannan kabarin, ya zura wa kabarin idanu, yana kallon kabarin kware da gaske. Kuma qala, sai manzon Allah yake cewa yudghatul mu'minu fihi dadghatan tazulu minha hamailu, la hawla wala quwwata illa billah. Annabi Allah yake cewa yudghatul mu'minu fihi, Ana matse mai imani a cikin sa, a cikin mi kabarin kenan ko, dadghatan tazulu minha hamailuhu, matsar da za ta sanya jijiyoyin mare-mare su katsi. Ana matsar mai imani matsar da jijiyoyin mare-mare su za su yanki. Wa yumla'u alal kafiri naran, sannan kuma shi kafiri za a cika kabarinsa da wuta. Malace wal hama'il uruqul unthayaini, abin da ake inda al hama'il shine uruqul unthayaini, shine jiyojin mare-mari. Wannan hadisin malamai sun maganganu akan sa, musamman ma Nasiruddin Albani alaihi rahmatullahi ta'ala ya ambato cewa daga cikin rijalakin hadisin akwai wanda ba cikin yake da suna laysa bi thiqa, ba a karɓan hadisi a wajensa. Yana ganin mutum ne mai rauni, bai zamanto ba adil kuma dabit. Har bana cewa duk wanda yake karɓar hadisi daga wajensa to sai wanda ya zamanto ya fisa sharri. Sai dai ma'anar hadisin akwai irin wannan ma'anar ta zo ba da wannan lafazin ba, cewa lokacin da aka je jana'izar wani daga cikin sahabbai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba irin wannan bayan cewa mai kabari zai matse mutum. Sai dai malamai suka ce matse wanda za yi wa mutum mai imani matsewa ce ta irin kamar misalin uwa ta jima bata ga danta ba. Yanzu misali tasawwar a ce mutum ne yayi dandi ƙasar bida, sai shekara 30 bai zo ba, shekara 30 ko 40, rada ya dawo ya kake tsammanin mahaifi za ta yi masa? Rada ya dawo gida a ce yau gashi ya dawo gida, ya kake tsammanin mahaifi za ta rungume sa? Kaga za ta rungume sa ko rungumar da an jima ba hadu ba. Suka ce wannan damkar, wannan matsiwar da ƙasa za ta yi wa mai imani kamar damka ce ta cewa asalin dan Annabi Adam daga ƙasa ne, ba ta azaba bace, ba ta azaba bace. Sai dai kafiri shine mun karanto cewa shi fa idan ƙasa ta matse sa, to awazun dama sai sun dawo na hagu, na hagu sai sun koma dama, Allah ya kare mu. Amma mai imani kan na shauki ne, na shauki ne. Ina fatar mun fahimta. To wannan hadisin dai bai inganta ba, sai dai ma'anar akwai cikin ɓangare na ma'anarsa ya inganta. Amma hadisin karan kansa akwai wanda ake shakku a cikin kasancewarsa. Shine matsalar abin nan kenan. Ko da zaka zama to dalibin ilimi, ka to ka zama to kana kiyaye wasu ababe da su gun malaman hadisi, akwai wasu ababe in baka taka su to ba karɓan hadisin ka. Za a rawaito amma sai a ce wane kaza da kaza da kaza ki an samu illa. Dama ai daga cikin karɓan sharadin karɓan hadisi ka zamanto ya zamanto babu shi da wata illa a cikin sa, kuma babu shuduzi a ciki. Allah ya datar da mu. Mala ya ce wa fil Musnad aida, ya zo a cikin Musnad har yau na al-Imam Ahmad min hadisi Jabir bin Abdullah, daga hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yarda. Qala ya ce kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mun fita tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ila Sa'd, zuwa ga Sa'ad bin Mu'az hina tuwfiya, gun janazar Sa'ad dan Mu'az lokacin da Allah ya masa rasuwa. Falamma salla alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ma'aikin Allah ya masa sallah, ya gama sallah, wudi'a fi qabrihi, sai aka dora sa, aka sanya sa a cikin kabarin sa. Tare da Allah kaf a rayuwa ba gaba mafi hadari kamar a ɗauko ka ga ka gaba ɗaya, ga yayanka, ga babanka, ga waye, duk masoyanka za a taru, ba yadda aka yi, duk ƙaunar fa za ta sa a rihe ka fa, ƙaunar ce za ta sa a ɗauko ka sanya ka cikin wannan ramin. To ga Sa'ad dan Mu'az, sahabi manzon Allah ne, an doke sa an sanya sa a cikin kabari. Wasuwiya alaihi, lokacin da aka daidaita ƙasa a kansa, aka maida ƙasar da aka tona, sabbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya tasbihi, ya ce subhanallah, subhanallah.
Fasabbahna tawila, mu ma sai muka ta tasbihi, dogon tasbihi. Annabi na subhanallahi, mu ma muna maimaitawa. Tsabar kwaikwayo gawa ga annabin Allah. Domin Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Yace fasabbahna tawilan, wannan ya samu wa muka yi dogon tasbihi. Thumma kabbara, sai manzo Allah ya kabbara ce Allahu akbar, fakabbarna, sai muka yi kabbara. To ka san sahabbai ba sa barin ta kwana, idan aka yi abin ba su fahimta ba za su yi tambaya. Wannan ya sanya wata rana manzo Allah sallallahu yana sallah, aka ga yana damka haka, yana damka kamar ya kamo wani abu. Sai aka tambaye manzo suka da aka ida suna Allah Allah su tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nabin Allah miye ya faru? Sai ce ai ya damko wata bishiya ce cikin aljanna, wani ice ne a cikin aljanna, ka doka ayaba a aljanna ita ce manzon Allah ya damko. Yace ba dan wani abu ba, da na mika wannan ayaban, ya ce za a ta ci sai an tashi kiyama bata ida ba. Za a ta cinta wannan ayabar da za a daga aljanna, da za a ta ci ita kadai wannan ayabar duka sahabbai su ci, tabi'ai su ci, har a zo gare mu. Amma sai ba suka ce ba fa kowa ba zai ci sai wanda zaman to ahlus sunna, dan bid'a ba zai ci. Eh, dan bid'a ba zai ci ba. Eh, za a ta ci sai an tashi kiyama. Eh, kuma ai Allah ya faɗa ce hadha rizquna ko malahu min nafad. Wannan shine iya arzikin mu inji Allah. Allah ce kuma baya idawa. Shi yasa manzo yake cewa una cikin aljanna, itaciya cikin aljanna, ice guda, itaciya guda za ta yi urumfa, za ta yi una da sai kai shekara 100 ba kai ƙarshen ta ba. Kamar ka hau abun hawa a baka lafiyayyen mota ta zamani, mota ta zamani, ka kai iya ƙarshen gudun ta kana tafiya shekara 100 ba kai ƙarshen wannan kunar ba. Allah ya kai mu aljanna. Allah za mu kece ni da ikon Allah. Wannan duk matsala ake ta wuta, in muka shiga aljanna an kare, ba wani zancen kufir wallahi, a riƙe har abada, ba mu buƙata. Allah ya dace da mu. To ga Sa'ad an sanya shi an daidaita, manzo Allah ya tasbihi, sabai su yi tasbihi, yayi kabbara su suka kabbara. To ana idawa zo tambaye manzon Allah, suka ce ya rasulullah, ya annabin Allah, lima sabbahta thumma kabbarta? Annabin Allah, miye yasa kai tasbihi kuma kai kabbara? Fa qala, sai ma'aikin Allah ya ce laqad tadayaqa ala hadha al-abd as-salih qabruhu hatta farraja Allah anhu. Yace kabari ne ya matse wannan bawa na Allah, cewa da Sa'ad dan Mu'az, kabari ne ya matse sa. Yace sai da Allah ya buɗe masa, ya sawwaka masa. Da shi ma wannan hadisin al-Imam Nasiruddin Al-Albani ce hadisi ne da'ifi, saboda cikin rijalikinsa akwai wanda yake da'ifun, shi ma ba a karɓar hadisin sa, kasancewar mutum ne mai rauni, ba a karɓar hadisin sa. Ina fatar mafahimta. Amma dai ma'anar da ya taba zawa da ma'anar irin ta wannan, cewa da kabari yana sawwaka wa mutum, yana tausayawa, ana rage wa mutum wahalar kabari, to da rage wa Sa'ad dan Mu'az. Ina fatar mun fahimta. To mu ƙara gaba. Malaka wa fi sahih al-Bukhari, ya zo a cikin littafin al-Imam al-Bukhari min hadisi Abi Sa'id al-Khudri, daga hadisin Aba Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yarda. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, annabin Allah yake cewa idza wudi'atil janazatu wahtamalaha ar-rijalu ala a'naqihim, idan aka dora gawa, aka yi wani magawa wanka, aka sanya ta a cikin makara. Yanzu fa duk motar ka mai sanyi ba za a saka a cike ba fa. Eh, cikin makara za a dora mutum a azasa. Wahtamalaha ar-rijalu ala a'naqihim, mazaje suka doke ta saman wuyoyinsu. Fa in kanat salihah, in wannan gawar mutumiyar kirki ce, mai ita mutunan kware ne, qalat, sai ta dinga fada tana cewa qaddimuni qaddimuni, ku yi gaugawa ku kai ni gidana, ku yi gaugawa ku kai ni gidana. Allah ka arzita wanda faɗin wannan maganar. Duk gawar da aka ɗauko a duniya, in mutumiyar kirki ce, lokacin da aka ɗauko ana cewa sai an jira wani a zo a yi mai wanka a kai shi, ai sai an yana ta fada, ai gaggawa aka shi an tsira shi, kasan kamar ango ne. Akwai angon da Aka ce an zo za a kai, an kai amarya, aka shi aka tsaya ana ta kewaye kewaye kewaye. Malam ko sai tarda a daidaita, sai ya shige kawai gida ne ne. An shirya, ina ango, ina ango, sai kira shi, kana na ce ga gida. To wannan gida ce gida na mana. Ya matsu. To haka shi ma mutunan kirki, mutunan kirki. Ai an taba wata amarya haka, Malam Jabir. Amarya ce aka zo dokata, abokana amarya suka bata lokaci wajen cinikin sayan ƙofa. Ana akai a ƙarshe malam kawai sai ta kewaya ta ƙofa ɗayan ƙofar kawai ta mata kai kanta. Ba su san darajar arbi ba da shi yasa suke taɓata mata lokaci. Allah ya datar da mu. To mutunan kirki in ya mutu aka ɗauko sa, yana cewa qaddimuni qaddimuni, ku yi gaugawa ku kai ne zuwa ga gidana, saboda yana ganin abinda Allah ya tanada masa. Sai malik ya cewa wa in kanat ghayra salihah, annabin Allah ce idan har wannan gawar ba ta kirki bace, mutunan banza ne ya mutu, qalat, sai wannan gawar ta dinga fada tana cewa ya wailaha aina tadhhabuna biha. To ku tsaya ku lura da sigar lafazin. Fa in kanat salihatan qalat qaddimuni qaddimuni, wa in kanat ghayra salihatin qalat ya wailaha aina tadhhabuna biha. Wanda ya rawaito hadisin ya juya lafazin hadisin. Lokacin da ake bayanin mutum sai ce qaddimuni, yayi amfani da zamiri akan sa, ku kai ni, ku kai ni, ku kai ni. Amma da aka zo da mutumin banza sai ce ya wailaha, ya ce tanta halakatta, aina tazhabuna biha, ina da ku da ita. Kun saboda ba wanda yake so ya dangana maka sa sharri mana ko ba wanda yake buƙata. Za ta dinga kota cewa ya wailaha, ya ce tonta, aina tazhabuna biha, ina za ku da ita. An doko ta ana ta tafiya, yana cewa ina za ku da ita. Yasma'u sautaha kullu shay'in illa al-insan, illa al-insan. Annabi ce kowane mutum, kowace halitta a duniya tana jin sautin wannan gawar banda mutum. Duk wata halitta a duniya, inji annabin Allah, hadda aljanu suna ji banda mutum. Sai ce walau sami'aha, walau sami'a al-insanu la sa'iqa, da mutum zai ji maganar ita wannan gawar lokacin take wannan furucin, la sa'iqa, da zai faɗi ya suma, da zai mutu, zai suma saboda firgici. Yanzu kai ko ba ya waina take bada ba, kai ka san ka dogo gawa, a dogo gawa ka ji tana ya waina ha, ai da ta zahabu da biya, ai ka sa akwai jidali ko kana ganin akwai mai tsayawa? Kai ba wallahi ba ya waila ha ba, ko cewa take kaddimuni kaddimuni, ba za ta tsaya ba. Ko cewa take kaddimuni kaddimuni, ba wanda zai tsaya. A yake cewa ai za ta dinga cewa ai in mutum ne kirkice a gabace ta, saboda tana ganin irin abin da Allah ya tanada mata na jin daɗi. Ta kuma mutum ne banza za ta dinga cewa ina za a da ita, ina za a da ita. Yace kuma da za a baiwa mutum damar ya ji abin da ita gawar take faɗa, la sa'iqa, wallahi da ta faɗi ta suma, da ta faɗi ta suma. Wannan yana karanta da mu cewa ashe mamaci yana gane makomarsa tun gabanin a kai sa kabari. Mamaci yana gane makomarsa tun gabanin a kai shi makoncinsa. Allah ya dacar da mu, Allah ya samu wani lafiya. Har yau don malam yana ta kawo bayanai ne, hadisai, dan ya ja hankalin masu tunanin cewa ba duk abin da kai Allah zai iya gafarta maka, kuma zaka iya wucewa lahiya. To su duk wayannan hadisai ina za da su? Na'am, in aka ce kowa shi abin da yake so, irin wannan hadisan ya za a yi da su? Malace wa fi Musnad al-Imam Ahmad min hadisi Abi Umama, ya tabbata a cikin Musnad al-Imam Ahmad daga hadisin Aba Umama, Allah ya kara masa yarda. Qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi sallallahu cewa tadnu ash-shamsu yawm al-qiyamati ala qadri milin, rana tana yawar kusa kusa kwatankwacin mil ɗaya. Rana za ta yi ƙasa ƙasa kwatankwacin mil meter ɗaya. Wa yuzdadu fi harriha, kuma a ƙara mata a cikin zafinta.
Kaza wa kaza, a ƙara mata zafi yanayi kaza da kaza. Za a yi ƙasa ƙasa da rana a ranar tashin kiyama, kamar zaka sa hannuka ka tabo ta. Yace taghli minha ar-ru'usu kama taghli al-qudur. Kwakwale kawunan mutane suna tafasa saboda tsananin zafin rana, kamar yadda ruwa suke tafasa a tukunya idan aka sanya saman ruwa, ai saman wuta. Idan ka san yadda ruwa suke cikin tukunya, aka dora a wuta, aka kunna gas, suka tafaso suke wannan har suna dukar murfin tukunya ko, to haka saboda tsananin zafin rana ko wata mutum zai dinga tafasa idan ƙasar ruwa suna tafasawa. Allah ya kare mu. Sai dai ba kowa ba kafirai, dan akwai mutane guda bakwai da Allah zai sanya ba su ma san ko ana yi ba. Allah ka taimake ni da ku cikin zamantowa cikin wa'annan mutanen. Imamun adil wa shabun nasha'a fi ta'ati Allah wa rajulun tahabba fi Allah ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi wa rajulun qalbuhu mu'alliqun bil masajid wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu ko wa rajulun da'atuhu imra'atun dhatu dini zati hasbin wa jamalin fa qala inni akhafu Allah. Da wanne ne bakwai kuma? Da farin imamun adil, shugaba adili. Shugaba adili, duk wanda aka ba shugabanci ya kwatanta adalci, da kuma saurayin da ya tashi cikin bautar Allah tun kana matashi ka riƙe sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka aje geme, ka dage wandanka, ka bi karantarwar annabi, duk abin da ke na fasikanci ba a ganin ka a ciki, ka riƙe Allah da manzansa da kuma karantarwar sahabbai da magabata na gari. Nan kuma shine mutum guda biyu suka so juna dan Allah. Ina son ka, kana son ka, ba don kuyi ba, saboda kana son Allah kawai. Mu yanzu ka san soyayya mu kawai in ka da wani abu ake son ka ko? To kaji kana son mutum dan yana son Allah, yana wa addinin Allah hidima, sai kaji kana son sa, shi ma ya so ka ta wannan. Da kuma mutumin da shi baya samun cikakkiyar natsuwa in baya yana cikin masallaci ba. Da kuma mutumin da wata mata kyakkyawa son kowa ki wanda bai samu ba ta kira sa akan yayi alfasha da ita, ya ce shi yana jin tsoron Allah subhanahu wataala. Da mutum da ya tuna girman Allah, ya tuna girman Allah sai ya fashe da kuka. In ya tuna Allah sai ya fashe da kuka. Da kuma mutumin da yayi sadaka, damansa bata san abin da hagunsa bata san abin da dama take bayarwa ba. In ya tashi bayarwa kawai sai yake yi, bai ma san abin da yake fitarwa yana bayarwa ba, yana boyewa, baya son a asali. To wayannan su ba sa cikin wannan musibar, za su cikin al'arshin Allah subhanahu wataala. Allah ka datar da mu kasancewa cikin al'arshin ka a ranar tashin alkiyama. Annabin Allah yake cewa ya'rifuna fiha ala qadri khatayahum, ya'raquna fiha, kowanne yana yin gumi a cikin wannan rana iya kwatankwacin zunubin da suka aikata, iya kuɗin su, iya shagalin su, iya kuɗin su, iya shagalin su, iya tsiyar su a duniya, iya yadda Allah zai azabtar da su a gobe kiyama. Annabin Allah yake cewa minhum man yablughu ila ka'bayhi, akwai wanda zai yi zufa ya kama sa, mana saboda tafasar da kotan yake yi har zufa shina tarara, har zufan ya kawo masa da kogoransa, ila alka'bayn, zuwa ga ijiyar kafa, zuwa ga ijiyar kafa. Wa minhum man yablughu ila saqaihi, wani kuma sai kai da kogorinsa, sai kai da koransa, zufansa in kosan yana tafasa yana zuba, to zai lime sa, zai taso masa, ya zama to har ya kai da koransa. Wa minhum man yablughu ila wastihi, akwai wanda kuma shi boton zuhan zai kai masa da kugunsa, zai kai har kugunsa. Sai ce wa minhum man yaljimuhu al'araqu, akwai wanda kuma zufansa zai lime sa. Allah ya kare mu. Saboda a duniya ya shuka tsiya da yawa, to kuma zufan wannan fa tun gabanin a fara hisabi ba ne ba, tun gabanin a fara hisabi ne. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Rabe ce to a cikin wasu mutanen kuma saboda saban su da Allah, to har zufan zai lime su, ya zama to sun lumu saboda sun shuka ta'asa da tsiya a wannan duniyar. Kaga Allah zai musu mi Zai musu azaba. Kuma ina ganin a nan ya kamata mu kwana, kuma Malam Jabir lokacin yayi, a nan ya kamata mu kwana. Allah subhanahu wataala ya tsare mu, ya azita mu da zamantuwa cikin al'arshin, ƙarƙashin al'arshin sa, tare da annabawansa da siddiqai da kuma shuhada. Kai dai ko ba komai dai, saboda ƙaunar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce dai ko ba tun ba a fara hisabi mun haɗu da manzon Allah a ƙarƙashin al'arshin Allah, kuma ga irin su Annabi Yunus muna tare da su ko? Ka san daga cikin annabawa ina shawara in ga Annabi Musa, saboda irin yadda ya gogormaya da katan kafirin na Fir'auna. Allah ya datar da mu da haɗuwa da su. Ga su kuma sahabban Annabi irin su Abubakar ne Siddiq, wane mutum inji mutuwa, ai duk inda ake buƙata Abubakar ya kai nan ko? Allah ya datar da mu. Shi ya sanya ma shine mutum farko da zai fara shiga a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ga irin su Barra dan Azib, ga irin su Mu'az dan Jabal, irin su Jabir dan Abdullahi, su Abdullahi dan Mas'ud. Allah ya tada mu da su a cikin aljanna. Allah ya datar da mu. Su kuma can wayancan mutanen manzon Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu da su, Allah ya kare mu, Allah ya sanya aljanna ce mu mu. Abinda mun ka faɗa zaman to gaskiya, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna ƙara addu'a wannan ƙasar Allah ya ƙara kare mu na ita, ya tsare mu mutuncin mu da imanin mu. Ya Allah ka arzuta mu da zamantuwa nagartattun mutane, ka ba mu kuma ikon aikata nagartaccen aiki a rayuwa, ka taimake mu akan mutuwa akan nagartattun ayyuka, kuma ka tada mu tare mutane nagartattu a ran tashi alkiyama. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.